Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya karɓi bakuncin shugaban hukumar tarayyar Afirka Musa Faki Muhammad a ranar Talata 22 ga watan Nuwamban shekara ta 2022. Malam Faki Muhammad ya sauka a babban birnin Yamai na jamhuriyar Nijar a wani ɓangare na shirye-shiryen babban taron ƙungiyar tarayyar Afirka kan bunƙasa masana'antu da kuma harkokin kasuwanci tsakanin ƙasashen na Afirka.
Je suis venu lui exprimer tous nos remerciements.
Na zo ne domin in nuna godiyata ga shugaban ƙasar da kuma yin shirye-shiryen da suka dace don gudanar da wannan muhimmin taro, in ji shi. Dab da lokacin da ya ƙara ganawa da shugaban ƙasar.
Nous ne produisons presque rien, même pas de masques. Nous ne produisons pas de vaccins et donc nous attendons tout de l'extérieur.
Ba mu sarrafa kusan komi, sai dai kawai muna jiran shigowar komi daga wajen nahiyar mu ta Afirka. Saboda haka waɗannan tarukan ƙoli biyu za su ba mu damar yin nazari tare da tabbatar da cewa dukkan nahiyar ta fahimci ci gaban masana'antu na nahiyar da yadda za a hamzarta aiwatar da ciniki cikin 'yanci da walwala a duk faɗin nahiyar, cewa da kasuwancin bai ɗaya mara shinge ZLECAf, don baiwa nahiyar damar samun 'yancin shiga babi ta fuskar ciniki da masana'antu, in ji shi.
J'espère que les leaders africains prendront les décisions nécessaires pour booster et l'industrialisation et surtout rendre effective cette zone de libre-échange continentale.